Barka da zuwa channel na Mutta Jalingo. Sabbin zuwa wannan channel, ku danna subscribe, kana ku danna alamar ƙararrawa don samun sabbin shirye-shiryenmu da zaran mun ɗaura.
Da sunan Allah mai rahama mai jinƙai, littafin addininmu, kashi na 19. Kallon da Abdallah ya watsa mata ne ya sa ta saki wani irin tsiririn tsaki, ta kawar da kanta daga kallonsa. Kawar da kansa ya yi daga kallonta, ya dawo da kallonsa zuwa ga Daddy. Ya ce, "Please Daddy, ka yi haƙuri tun da dai ai yanzu yarinyarsa ta dawo, kaga ai komai ya wuce." Daddy ya ce, "Komai ya wuce, amma ya bar min gida, domin nan gidan ba gidan 'yan bidi'a ba ne. Idan kuma kana so daga kai har shi ranku ya ɓaci to." Da sauri Momi ta ce, "Tir da irin wannan halayyar taka, idan har haka sunnar ta koyar da kai, to tabbas ba sunna kake yi ba. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana koran baƙo daga gidansa ne? Shin baya gaba da kowa? Ko da mutum ba musulmi ba ne, yana kyautata zamantakewarsa da su, kuma mu ma haka ya koyar da mu. Don Allah ka yi aiki da iliminka, ka ganar da jama'a gaskiyar da kuke ɓoyewa." Daddy ya ce, "Baki san waye Adamu ba ne, shi yasa kike cewa shi ɗin malami ne." Da sauri Momi ta ce, "Kenan akwai wani abu a tsakaninku bayan bambancin aƙida?" Daddy bai tsaya sauraron ta ba, ya bar falon cikin ɓacin rai. Momi ta baiwa Isa haƙuri, sannan ta musu wa'azi mai ratsa zuciya. Sannan Isa ya bar gidan cike da tunanin ko me tsakanin malam da Daddy. Ita kuwa Maryam duk abin da ake yi tana zaune a gurin, tana jin komai. Dama ita kaɗai ce ta fita zakka a gidan, domin babu ruwanta da wannan faɗan nasu. Sannan ta kafe Isa da ido, duk ta hana shi sakewa a gidan har sai da ya fita. Tana zaune a kan gadon suna chatting da Nana, yayin da Nana ta sanar mata da cewar mamarta ce ta ce wai idan suka yi wa Abdallah haka, to ko an yi auren zai dinga ganinta da mutunci. Shi yasa fa suka masa wannan cin mutuncin. Ita dai Maryam bata ce komai ba a lokacin. Sai daga baya Nana ta sake kiran Maryam. Wai har yanzu Abdallah bai dawo ba fa. Ita kuwa Maryam ta dinga mata dariya. To shine fa yanzu take sanar mata da cewar ai Abdallah ya dawo da Zainab, yanzu haka ma tana gidan ubanta. Hakan ne yasa Nana rikicewa sosai, domin tana son Abdallah sosai. Suna cikin hira da Nana, ta ji ana buga mata ƙofar ɗaki. A ɗan tsorace ta ce, "Waye?" Shiru babu amsa. Sai ta sake cewa, "Wai waye ne cikin daren nan ke haka?" Ta nufi ƙofar tana surfa masifa. "Wallahi Nusaiba kin cika takurawa mutum. Ke babu dama a ɗauki aron abunki sai ki hana mutum sake." Ai bata ƙarasa ba. Suka yi ido biyu da Abdallah da ke tsaye yana sakar mata harara. Cikin tsoro ta ƙarasa buɗe masa ɗakin tana sunkuyar da kai. Ɗakin ya shiga ya zauna a bakin gadon, yana bin ɗakin da kallo cikin nuna ƙyama. A hankali ta kalle shi, ganin yadda yake yatsa na fuska ya sa ta saki tsaki wanda ya sa Abdallah ɗin jinta. Suna haɗa ido ta rufe baki tana girgiza kai. "Ina wayarki?" Ya jefa mata tambayar, da sauri ta ƙaraso gurin da yake ta miƙa masa. Ya karɓa ya shiga gurin nambobi, ya kuma dawowa gurin hotuna. Ganin ya rasa yadda zai yi ne kuma bai san mai zai ce mata ba, ya miƙa mata wayar. Kafin ta karɓa kiran Nana ya shigo. Yana son ya tambaye ta nambar Zainab ne, amma ya kasa. "Wace ce mai kiranki cikin dare?" "Ƙawata ce." Bai ƙara cewa komai ba ya kama hanya zai fita. Maryam ta ce, "Yaya, wani abun kake so ne?" Bai ce komai bai bar gidan gaba ɗaya zuwa nasa gidan, duk ransa a ɓace. Washe gari, cikin garin Kano da ma ƙawayenta, gaba ɗaya suka tashi da labarin dawowar Zainab Ambato. Hausawa suka ce wai gani da ido shine shaida. Ai kuwa dai sai ga Zainab da kanta tana ba da labarin komai da ya faru. Cewar ba Abdallah bane ya sace ta, shi ne ma ya ceto ta daga gurinsu. Cikin ƙanƙanin lokaci saƙon ya isa ko'ina. 'Yan jarida da gidajen rediyo da na TV duk sun saka hirar. Kasancewar 'yan jarida ne da kansu suka yi hira da ita. To fa ana wata sai ga wata. Bayan samun wannan labarin ne kuma, Malam Adamu ya ce shi fa sai an masa iyaka da Sheikh Kabir Kabuga. Sai da ɗansa Isa ya tsaya sosai kafin abun ya lafa. 'Yan gari kuwa kowa yana jajantawa abun. To me yasa Abdallah zai cece ta, ko dai yana son ta ne? Aliyu kuwa tuni ya nemi da iyayensa akan a saka ranar bikinsa da Zainab, domin jikinsa na bashi cewar zai iya rasa ta. Ai kuwa babu wata wata aka saka rana wata 3 masu zuwa. Labarin bikin ya bazu ko ina. Lokacin da Nana da mamarta suka ga wannan labarin na dawowar Zainab sun yi takaici sosai, domin kuwa sun san yanzu Abdallah ya musu nisa. Abdallah kuwa Daddy ya haƙura da duk abin da ya faru, amma har yanzu babu shi babu Malam Adamu. Sannan ya sake umartar Abdallah ya koma gurin Nana, amma ya ce ina, shi dai yana da wacce yake so. Idan aka ce wace ce, sai ya ce ai ba su gama daidaitawa ba, yayin da shi ma Isa ya tsunduma soyayyar Maryam sosai da sosai. Hakan ne yasa ya sanarwa da Zainab.
Ita kuma da yake yanzu suna waya, domin tunda ta dawo ta kira ta kuma kusan kullum sai sun yi waya, ta ba shi nambar Maryam, kuma cikin ikon Allah ita ma ta kware masa. Amma soyayyarta ta kasa bayyana. Soyayya ce mai ƙarfi ta ƙullu tsakanin Maryam da Isa, wanda ta wuce kwatance. Nusaiba da Sadiya kuma dukkansu kowace ta fitar da zaɓinta har an saka rana nan da wata 2 masu zuwa. Zainab kuwa daga dawowarta ta sake yin wata ƙasidar mai zafi wanda ya sa kowa hawaye, saboda ta yi ƙasidar ne akan tarihin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ta yi bayanin yadda yake zamantakewarsa da al'umma. Tabbas ƙasidar ta karɓu a gurin bayin Allah. Amma ai masu iya magana sun ce ranar wanka ba a ɓoye cibi. Isa da kansa ya tunƙari Abdallah da zancen soyayyarsa da Maryam. Ai kuwa Abdallah ya ji daɗi, domin wannan hanyar ita ce mafi dacewa da su bi su gano ko dai wani abun ya taɓa faruwa ne a baya. Abdallah na son ya masa maganar Zainab, amma ya san babu kyau nema a cikin nema, domin kuwa an saka ranar Zainab. Amma haka ya daure ya sanar masa da cewar yana son Zainab. Cikin mamaki Isa yake kallon Abdallah, domin bai taɓa kawo haka a ransa ba. Abdallah ya sanar masa da irin son da yake mata tun ba yanzu ba. Isa ya gamsu, amma ya ce ka san dai aurenta yanzu bai wuce wata 2 ba ko? Haka dai suka sanarwa da Maryam, ita kuma ta ce ya fara tuntuɓar Zainab ɗin, domin kuwa ita ce ta kawo Aliyu, kuma Aliyu ɗan gida ne. Ga kuma abun ya kusa, ita dai bata san abun yi ba. Bai samu Zainab sun yi magana ba, ya tunƙari mahaifinsa da maganar. Zaune suke a falon har da su Maryam da Nura, wanda ke karatu a gaban Nusaiba yana ba da hadda. To, muna sauraron ka. Wace ce kuma 'yar gidan waye a ƙasar nan tamu? Sheikh Kabir Kabuga ya faɗa, yana washe baki domin jin 'yar gidan wani shahararren malami ne a cikin maluman sunna ya samu. Ita ma Momi murmushi take yi, tana jiran jin sunan surukar tasu. Ita kuwa Maryam da ta san kwanan zancen, domin kuwa Isa ya sanar mata da komai, sai rintse ido take yi kamar ita ce za ta sanar musu ɗin. Abdallah ya ce, dama fa ba kowa ba ce, Zainab Ambato ce, 'yar gidan Malam Adamu. Ya faɗa yana shafa ƙeyarsa. Tsit falon ya yi, har da Nura da ke karatu, domin jin sunan wacce ya kira. Ita kanta Momi sai da ta tsorata. Sadiya kuwa ido ta gwalo waje. Maryam kuwa rintse idonta ta sake yi, tana karanto addu'o'in da suka samu damar isowa gare ta. Shi kuwa Abdallah ɗagowa ya yi domin ganin fuskar Dadi. Dadi ya haɗe fuska babu alamar wasa ko sakin fuska. Tsantsar ɓacin rai ne kawai ke yawo akan fuskarsa. Tashi ya bar falon ba tare da ya tanka wa kowa ba. Daji na fita Momi ta sauke ajiyar zuciya, ta kalli Abdallah, wanda idonsa duk sun cika da ruwan hawaye, ganin yadda Dadi ya ƙi tanka masa. Abdallah, me kake nufi da wannan batun naka? Kana da hankali kuwa? Kana ganin yadda tsakaninku da ita babu jituwa, amma za ka bijiro da wannan zancen? Har kana iya kallon ƙwayar idon Daɗi ka ce wai 'yar gidan Malam Adamu kake so? To ko ni ban amince ba, domin wannan abun zai iya haifar da rikici mai tsanani wanda dukkanmu ba zai mana daɗi ba. Cikin karyewar murya ya ce, "Sorry Momi, amma gaskiyar kenan na faɗa muku. Ku ne kuka tambaye ni wacce nake so, kuma ni ita nake so, kuma ita zan aura. Sannan kuma yayanta wato Isa shi ma sun daidaita da Maryam. Saboda haka Momi, dan Allah ki goyi bayan wannan abu domin mu kawo ƙarshen wannan matsalar." Maryam na jin abin da Abdallah ya ce, ta miƙe tsaye da gudu ta bar falon. Su kuwa sauran kallon ikon Allah suke yi, wai Maryam da Isa. To ya za ta yi da wanda ta ce take so? Abdallah na faɗin haka ya tashi ya bar Momi sake da baki da hanci tana kallonsa. Abdul! Abdul! Momi ke zabga masa kira, amma ya sa kai ya bar gidan cikin jin haushin wannan ƙiyayyar da ke tsakanin iyayen nasu. Motarsa ya shiga da niyyar zuwa gidansa, sai ya tuno da zancen mama. Su iyaye ba abin wasa ba ne. Addininmu bai amince da 'ya'ya su dinga tsaurara kalamansu akan iyaye ba, ko da kuwa su ɗin suna aikata abin da addini bai yarda da shi ba. Ba aka ce ka musu biyayya akan abun ba, sannan ba a ce ku tausasa kalamanku a gare su ba? Shiru yayi yana tabbatar da wannan zance, sai kawai ya fito daga motar ya koma cikin gidan. A zuciyarsa yana cewa yau wa'azina zai fara daga gida, kuma insha Allah sai kowa ya fahimce ni. Momi kuwa mamakin jin abin da Abdallah ya ce take yi, wai Maryam ma sun daidaita da Isa. Kallon Nura Momi ta yi ta ce, "Nura, kira min anti Maryam yanzu." Da sauri ya miƙe yana ɗan sakin dariya. Kafin Nura da Maryam su zo, Abdallah ya shigo cikin falon kai a sunkuye. Yana zama sai ga Maryam tare da Nura, ta sako shi gaba yana kuka. Da sauri Nura ya nufi gurin Abdallah, yana share hawaye, domin kuwa ya san shi kaɗai ne zai rama masa. Kafin Abdallah ya ce wani abu, Sadiya ta ce, "Yanzu yanzu daga shigar shi ɗakin ki har kin saka shi kuka? Kawai don ya je ya miki wasa? Kin ji kunya wallahi." Cikin rashin kunya ta ce, "To ni abokiyar wasarsa ce Da zai je har ɗakina yana min dariya? Ko ni ɗin mahaukaciya ce? Maryam ta faɗa tana jin kamar ta ɗauke Sadiya da mari. Momi ta kai kallonta ga Maryam, ta ce, "Kin kyauta Maryam, ki ci gaba da cin zalin ƙaninki, kar ki fasa." Momi na faɗa ta dawo da kallonta zuwa ga Abdallah. Maryam da Sadiya kuwa sai hararar juna suke yi. Sadiya tana jin cewar yau da Abdallah baya gidan nan, da sai ta sauke wa wannan yarinyar abun da ke kanta. Abdallah ya share wa Nura hawaye yana kallon Maryam. Momi ta ce, "Kar na ƙara jin wannan maganar ta aurenka da Zainab da kuma Isa da Maryam ɗin. Kuma ka tashi ka je ka ba daɗin ku haƙuri yanzun nan." Momi na faɗa ta miƙe za ta bar gurin. Abdallah ya yi saurin cewa, "Momi, ina son ta kuma ita nake son na aura. Shin hakan bai dace ba ne?" Cikin tsananin mamaki ta ce, "Eh, bai dace ba. Kuma kar ka sake min wannan maganar. Ke ma kuma kar na sake jin kin yi magana da shi yaron." Momi ta faɗa tana nuna Maryam cikin ɓacin rai. Da sauri Maryam ta gyaɗa kai, tana jin cewar ai kuwa ba za ta sabu ba. Cikin ƙarfin hali Abdallah ya ce, "To Momi, akan me?" Ya ci gaba da cewa, "Haba Momi, kar ke ma ki zama kamar Daddy mana. Ke ce fa kika ƙara min ƙarfin gwiwa akan abun da muke aikatawa. Amma yanzu ke ma kina so ki hanyi da abun da Allah bai hana ba? Don Allah Momi, ki taya ni shawo kan Daddy ya gane cewar ba don ɓacin ransa zan yi ba." Momi ta kalli Abdallah ta ga hawaye sun wanke masa fuska. Ta kawar da kai ta ce, "Abdallah, duk abun da zaka aikata matuƙar babu yardar iyayenka, to wannan abun ba zai taɓa albarka ba, kuma kai ma ka san da haka. Amma yanzu abin da nake so da kai shine, ka je ka samu amincewar dadinku, idan har ya yarda to ni ma na amince." Abdallah ya ɗaga kai ya kalli Momi, ya ce, "To amma Momi, ke ma ki taya ni masa bayani mana ko zai sauko daga dokin zuciya." Da sauri Momi ta ce, "A'a, yanzu idan ba so kake dukkan muran kowa ya ɓaci ba, to ka je da kanka." Abdallah ya ce, "To Momi, na gode sosai, kuma zan dage da addu'a domin Daddy ya yarda." Momi ta katse shi da cewar, "Ita yarinyar ta yarda za ta aure ka ne? Kuma iyayenta sun amince?" Abdallah ya sauke wata ajiyar zuciyar, ya ce, "Ita ma mahaifinta ne kawai matsalar, amma mamarta ta yarda, sai dai kuma." Sai ya yi shiru yana so saƙeya. Momi ta ce, "Sai dai kuma me?" Abdallah ya ce, "Momi, har yanzu fa ban sanar mata ba." Momi ta ce, "Ban gane baka sanar mata ba." Kafin Abdallah ya yi magana, sai jin dariyar Maryam suka yi. Dariya take yi sosai, kai ka ce sabuwar kamo ce. Ta ce, "Momi, yaya fa yana nufin bai sanarwa da Zainab ɗin cewar yana son ta ba." Sadiya ma abun ya bata dariya, amma ta shanye kayarta a cikinta. Galala, Momi take bin Abdallah da kallo. Ta ce, "Da gaske?" Ya harari Maryam ya ce, Amma ai ta san ina son ta, kuma ita ma haka, dama kawai ku ne nake so ku yarda." Momi ta ce, "Allah dai ya kyauta." Tana faɗa ta bar musu falon, ita ma Maryam ta tashi da gudu ta koma ɗaki. Abdullah ya saki dariya, yana kamo hannun Auta Nura, suka nufi ɗakin Daddy. Haka dai Abdullah ya ci gaba da shawo kan Daddy, amma Daddy ya ce matuƙar shi ne zai masa aure, to ba zai aura masa 'yar gidan Malam Adamu ba. Ɓangare ɗaya kuma har ya zuwa yanzu bai sanar da Zainab cewar yana son ta ba, amma dai yana nuna mata alama kuma ita ma tana ganewa. Sai aka yi sa'a ita ma tana son sa, sai dai kuma ya makara domin yanzu haka lokacin aurenta ma matsowa yake yi. Abdallah kuwa shi ya ma manta da cewar an kusa auren Zainab. Burinsa mahaifinsa ya yarda sannan ya tunƙare ta. Yanzu haka auren Zainab ya rage wata guda da kwana 4. Amma har yanzu babu wani canji a gurin Daddy. Abdallah kuwa yanzu hira suke yi da Zainab ta waya sosai, amma dai bai furta mata kalmar so ba. Haka su ma Sadiya da Nusaiba, aurensu saura wata 1 da kwanaki. Benue State asibiti, cikin amincin Allah jikin marasa lafiya ya yi sauƙi. Yau kwanansu 6 a asibiti kuma yau ne za a sallame su. Dama dukkansu jikinsu ya yi sauƙi, Hajiya babba ce dai ta fi su shan wahala. Sai kuma Latifa ita ma da ta samu buguwa a kafarta. Eje kuwa lokacin da ya farfado sunan Inna ya fara kira, yana mai sakin wani sabon kukan. Amma sai ya yi ido biyu da Sarha a bakin gadonsa tana sakar masa murmushi. Tun baya sake mata har dai ya fara bata haƙuri, domin kuwa kunyarta yake ji. Kullum idan sun zauna sai ya bata haƙuri, ita kuma ta ce ta haƙura, ai dama bai mata komai ba. Cikin kwana 2 har suka sake sakewa da juna. Sarha kuwa duk lokacin da ta ganta a gaban Eje ɗinta, sai wani sanyin daɗi ya mamaye ta. Tana son Eje sosai, son da bata san adadinsa ba. Tana da tarin tambayoyin da take son masa, amma tsabar farin cikin da take ciki na ganinsa cikin ƙoshin lafiya, ya sa duk ta tattara ta ajiye su a gefe guda. Titi da yayanta Muhammad kuwa kuka suka sha sosai tana ba shi haƙuri akan abin da ya faru. Shi ma ya ce babu komai. Salisu ma ya samu sauƙi, so yake a sallame su ya je ya ga masoyiyarsa. Latifa kan ganin babu wanda ya ji ciwo sai ita, Sai kawai ta ƙara langwabewa, sai zuba shagwaba take yi. Ga kuma haushin yadda ta ga Sarha na mannewa da Eje kamar ta san shi. Sannan ga baƙin cikin rashin Samuel ɗinta. Ko yanzu yana wani hali harbin da aka masa? Umar da Usman ma duk sun dawo hayyacinsu. Cikin sauri dokta ya shigo ɗakin da suke tare da wasu manyan sojoji. Suka yi wa Titi da Muhammad tambayoyi game da Daniel da kuma abin da ya faru. Ai kuwa Titi ta kwashe komai ta sanar musu. Dokta ya ba su sallama. Sannan aka haɗa su da masu kula da su har na tsawon lokaci. Kuma suka tabbatar musu da cewar za a buƙaci ganin su a kowane lokaci. Dokta ya kamo hannun Salis ya ce, to Allah ya ƙara lafiya. Sai dai a dinga kula da Hajiya, domin na kula tana cikin damuwa, kuma idan wani abu ya faru za a iya nema na. Salis ya saka masa numbarsa, sannan suka yi sallama. An fito za a tafi, Eje ya ce shi a bar shi ya tafi gida, domin kuwa har yanzu a tsorace yake. Ya san meye aure, kuma ya san meye mutuwa, kuma ya gane cewar yanzu idan bai rabu da su Hajiya Babba ba, to tabbas akwai matsala. Wata zuciyar kuma tana tuno masa da miliyan 50 ɗinsa. Salis ya ce, no, ka zo mu je gida, idan ka yi wanka ka ci abinci, ka huta sosai, sai na raka ka. Sai a lokacin komai ya dawo wa Hajiya Babba. Ai kuwa cikin sauri ta ce, a'a, ai tun da ka ji ya ce gida zai je, to ai kawai ka bar shi ya tafi. Domin ko ya biyo mu ba zai samu nutsuwa ba, kawai ya je. Allah ya kiyaye hanya. Hajiya ta ƙarasa maganar cikin rawar murya kamar mara gaskiya. Latifa ma ta ce, to dama mai zai je ya mana a gida, bayan su ma suna da nasu gidan. Kawai ya tafi abunsa. Ta faɗa tana hararansa. Sarha da Usha da Titi dai ba su san me ake cewa ba, amma sun lura da cewar Eje ne ke son tafiya gidansu. Muhammad ma ya sa baki akan ya zo, amma Hajiya Babba ta ce sam ba zai je ba. Abun ya ba wa Salis mamaki. Ya ce, wai Hajiya, ko kin manta da cewar Eje direban ki ne? Cikin sauri ta ce, eh, na sani, yanzu na bashi hutu har ya ware. Kafin Salis ya sake magana, Sara ta ce, please my Eje, kar ka ƙara tafiya ka bar ni dan Allah, please ka zo mu tafi. Take Hajiya Babba ta kalli Eje, shi ma ya kalle ta. Sai kuma ya tuno da dokokin aurensu, ita kuma gabanta ne ya faɗi jin kamar ta san shi. Latifa ce ta ƙwace hannun Eje daga Nasarha, tana cewa rabu da shi ya tafi, Umma ta gaida Aisha. Cikin dabara Hajiya Babba ta yi wa Eje magana da ido, alamar ya tafi za su yi magana ta waya. Haka kuwa aka yi, ba don Sarha ta so ba suka nufi gidan Hajiya Babba, baki ɗayansu. Kowa ya yi wanka, sannan Muhammad da su Umar suka je shagon aski, aka gyara musu fuskoki. Aka dawo gida aka fara hirar bayan saduwa, amma banda Hajiya Babba. Hajiya Babba ɗakinta ta shiga ta rufe da makulli, sannan ta fara zuwa da dawowa a cikin ɗakin cikin neman mafita. A fili ta ce, na shiga uku ne Aisha, wannan wani irin masifa ne ke nufo ni. Yanzu dai a zahirin gaskiya ina da aure, kuma gashi tsohon mijina ya dawo. To yanzu a ka'idar addininmu ko da na sa AJ ya sake ni, to ai dole sai an ƙara ɗaura wani aure. Wata zuciyar ta ce, to kawai ki sanar masa da cewar kin yi aure, amma mijin ya mutu, sai kawai a ɗaura muku wani auren. Ajiyar zuciya ta yi, sai kuma ta ce, to Salis da Latifa fa, ai sun san ban yi aure ba, kuma idan suka sani akwai matsala. Cikin tashin hankali Hajiya Babba ta fashe da wani kuka, tana ɗaura hannu a kai tsabar rashin mafita. Muhammad kuwa ganin Hajiya Babba bata gurin ne, yasa ya kalli Salis ya ce, ina Aisha? Kafin ya yi magana Titi ta ce, Solomon, please. Kafin ta ƙarasa, Salis ya ce, please Aunty Titi, not Solomon, is Muhammad. Ya faɗa cikin wasa, ai kuwa dukkansu suka fashe da dariya. Titi ta ce, okay Oga Salis, na ji Muhammad. Titi ta yi gyaran murya, ta ce, wai Hajiya, ita Aisha ɗin tunda Solomon, oh sorry, Muhammad ya tafi, bata sake yin wani auren ba ne? Ko dama addinin naku baya yarda idan mijin mutum ya mutu ya yi wani auren? Gaban Muhammad ne ya yanke ya faɗi, domin kuwa tambayar da yake son ya yi wa Salis da Latifa kenan, amma ya rasa ta ina zai fara. Da sauri Salis da Latifa suka kalli juna, alamar farin cikin da suke ciki jin abin da suka yi yau zai yi rana. Salis ya saki ajiyar zuciya, yana tuno irin rikicin da suka sha akan hana mahaifiyar tasu aure. Ashe hakan alkhairi ne a rayuwarsu. Idan bai manta ba zai iya cewa sun kori zawarawa da samari sama da 10. Wasu ma ba don Allah suke zuwa ba, sai domin dukiyarta. Amma Allah ya sa ba za su bari ta yi auren ba. Sun yi hakan ne ba don ko suna da tabbacin mahaifin nasu zai dawo gare su ba ne. Sun yi ne domin ba sa so su tashi ba tare da mahaifiyarsu ba, ko kuma su tashi da ‘'yan uba. Ita ma Latifa tunanin da take yi kenan. Salis ya ce, anti ai bata yi wani auren ba, mu ne muka hana ta. Domin masu zuwa neman auren nata duk saboda dukiyarta suke son ta. Cikin mamaki Titi ta ce, Jesus, kuna nufin ku ce duk tsawon wannan lokacin bata yi aure ba? Latifa da ke kusa da Muhammad ta kwanta akan kafarsa, tana cewa ni dama jikina na bani daɗi bai mutu ba, zai dawo, shi ne yasa muka ce ba za ta yi aure ba har sai ya dawo. Muhammad ya faɗa dogon tunani akan matar tasa, Anya kuwa Aisha za ta iya kaiwa wannan lokacin ba tare da miji ba? Ya san wace ce ita. Ita ɗin wata irin halitta ce a cikin mata, wacce irinsu ba su da yawa. Ita ɗin ta kasance mai tsananin buƙata, wacce ta rabu da maza akan rashin biya mata bukatun auratayya, amma yanzu ta iya kaiwa wannan lokacin tana matsayin harija? Salis ya buɗe baki zai yi magana, sai ga mai gadi ya shigo, yana sanar musu cewar sun yi baƙi mutum biyu a waje. Salis ya ce, "Je ka shigo da su." Muhammad ya kalli Sarha, wacce ta yi nisa cikin tunanin rayuwa, ya ce, "Sarha, lafiya kuwa? Zo nan kusa da babanki, kin ji?" Cike da damuwa a fuskarta, ta zo kusa da shi ta zauna. Ita ma Latifa ta miƙe tana mai kallon Sarha cikin mamakin yanayinta. A zuciyarta ta ce, kar dai a ce wannan yarinyar tunanin eje ne ya saka ta a haka, ko ma dai me zan bigi cikinta. Kafin kowa ya sake magana, sai ga Samuel tare da abokinsa Umar sun bayyana a cikin falon yana ɗingisa ƙafarsa. Da sauri Sarha ta miƙe zuwa gare shi, ba ta tsaya duba lafiyarsa ba, ta faɗa jikinsa tana fashewa da kukan da ita ma kanta ba ta san dalilin yinsa ba. "Please, ina mommy and daddy?" Ta tambaya tana mai jin kewarsu a cikin 'yan kwanakin nan. Shi ma Samuel ɗin kuka yake yi, yana mai takaicin halin mahaifan nasu. Samuel kuwa, tun da aka kai shi asibiti, bai ƙara ganin mommy ko daddy ba, sai da ya yi kwana 4 kafin mommy ta zo. Nan take ta sanar masa da halin da mahaifin nasu ke ciki. Akan an kulle shi a gidan sojoji, wai har sai ogan nasu ya zo, sannan an hana kowa ya gan shi. Yana jin haka ya kalli mommy, ya ce, "Ke ma da sa hannunki aka rufe Uncle Solomon?" To fa, lallai al'amura sun yi tsamari. Shi yasa Hausawa sukan cewa duk wanda zai gina rami to ya gina ta daidai shi, domin wata rana reshe kan iya juyawa da mujiya. Kuma Hausawa sukan ce duk wanda ya ɗebo ta da zafi to bakinsa. Da wannan nake cewa da ku mu haɗe a kashi na gaba domin jin ci gaban labarin. Kar dai ku gajiya da bani ƙarfin gwiwa wajen yi min comment da subscribing da liking da share a group group naku. Naku ne a koda yaushe, Mutta Jalingo.